Malami dan Zamfara yau gwamna Musa mai ilimi, mai kishin al'umma da zai zama to hadimi, babbar inuwa a mai bayanin share gumi, ɗan Sadau ne waƙa amsar ba zai gumi, sabon gwamna maganin yan haura giya.
Canjin canji al'ummar Zamfara zaɓe.
Amma dai tun da yau an ce mu zauna kan a gabatarwa, introduction, mu san junanmu, kowa ya san me ya kamata a yi. In conclusion kuma, abinda zan faɗa na rufe magana ta shine ba mu da lokaci, ba mu da lokaci. Kada mu zaci cewa a sa gobe, jibi, gata. Ba mu da wani lokaci, saboda sabon abu ne za mu kawo kasuwa, sabon product ne. Ba mu da member State House of Assembly, ba mu da member National Assembly, ba mu da senator, ba mu da gwamna, ba mu da councillor, ba mu da chairman. To dole fa sai mu miƙe. Structure ne da za mu yi shi da shuka da girba da dafawa da sirfe da komai, lokaci ɗaya ta za mu yi shi. In muka ce za mu jira mu ba da lokaci, to sai dai fa mu ji labari. Wannan shi ne dai kawai a taƙaice, insha Allah.
Kuma da yake son bayarwa, ina nuhin kamar yadda muka saba, in za a yi don Allah, kamar yadda muka ce, a yi abu wanda yake bisa layi kuma a takaita yadda ake fahimtar ka, yadda kuma za mu kare cikin lokaci, domin koyaushe muka zo minti, kun sani muna tausaya ma waɗanda an nesa, in sun kai ƙarfe 4, ƙarfe 5 ba mota. Yes, Mamu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko ina jinjina ma ainihin mai girma ciyaman na wannan jama'iyya, jinjina ta musamman bisa ga jajircewarsa kuma ɗawainiya da gudunmuwa da yake ba mu ba dare ba rana, wanda kowane lokaci ko daga waya ka kira shi, ko dare, wallahi zai saurare ka. Sannan kuma baka taɓa haɗuwa da shi ba bai yi maka alheri ba. Wannan magana ta gaskiya dole a faɗe ta. Shi muna godiya, Allah saka alheri, Allah shi albarkaci rayuwa, albarkaci zuriya. Abu na biyu, yau muna cike da farin ciki, wanda tun inda muka fito a zakuwa yau, duk farin cikin da muke da shi, mun san dai a rayuwa akan samu cin karo, yau ka kwana cikin farin ciki, gobe ka kwana a cikin wani yanayi na bakin ciki. Amma alhamdulillah, a yau ina mai tabbatarwa insha Allah da kyakkyawan zato ga dukkanin cewa mana local government suna cike da farin ciki bisa ga ganin ɗan takara tsayayye ne, kuma wanda ya halarci wannan taro kuma ya zo muka gan shi, ya gane mu, kuma ya ba mu assurance na a shirye yake da yawan takara. Alhamdulillahi, ɗan takarar gwamna, muna yi maka fata alkhairi, kuma Allah shi kaddari wannan jiha, Allah shi mallaka mai cikin sauƙi.
Amin.
Allah shi sa kai ne gwamnan da za a kawo mana zaman lafiya a wannan jiha ta sanadiyar ka da kuma ci gaba. Sa'annan bayan wannan, kamar yadda campaign coordinator ya ambata, gaskiya akwai matsaloli da yawa da duk da kun ba da cewa za ku yi one in one interacting da sauran ciyamoma. Na san kowace local government akwai matsaloli da idan za ku ba da wage nan ma lokacin da ba zai ishe mu kowa a faɗi matsalolinsa ba. Amma da alhamdulillah, tun da ka mentioning cewa za ku yi interaction, insha Allah na san kowace ciyama yana nan tsaye da abin da zai iya faɗa muku game da abin da ya shafi office da sauran structure da su abubuwa. Alhamdulillah, duk da gaskiya an yi structure na abubuwa daban-daban, domin kamar yadda ciyama yake taimaka mana koyaushe, mu kan ba zaune muke ba. Bisa ga ɗan taimakon da yake ba mu iya gwargwadon hali, muna nan muna ta yi iya ba dare ba rana mu kan wajen haɗa kawunan 'yan jama'iyyar mu da wajen tattaunawa da su da kowane lokaci don samun nasarar wannan jama'iyya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Salatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a, assalamu alaikum. A godiya na tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu iko da dama na halarta wannan taro mai albarka. A kamar da magabaci na faɗa,
Salihu za mu bi, sai NRM mai zama kora madaciya. Mai dai za a yi wa shi sakayyar biki.
Canjin canji, yau jihar Zamfara za mu yi.
Wane ne gwara barawo da muna biki?
Canjin canji, al'ummar Zamfara za mu yi.
Na ƙasa gare mu kenan. Domin galibi wannan tambaya da suke yi muna ta ɗan takarar gwamna ita ce babban abin da ya damu mu a zukatanmu. So alhamdulillahi, tunda Allah ya kaddari yau mun samu mun ido biyu ɗan takarar mu na gwamna, to muna farin ciki. Kuma insha Allah wannan sako za mu isa da shi mazaɓa bayan mazaɓa. Za mu gaya masu, kuma insha Allah galibi yawancinmu masu social media za su watsa kuma mutane za su gani. Kuma insha Allah za su kire mu, kuma za mu faɗa musu wani abu wanda ba iya tura musu sako a kai ta baya. Bayan wannan, kamar yadda ainihin DG campaign ya faɗa, akwai da matsaloli da akwai kowace local government. Amma da ni na tashi ne don in yi bayani akan matsalar Gusau, domin Gusau kusan ita ce uwa. Kusan duk siyasar duk political parties ɗin da akwai, cibiyarsu tana nan. Kuma nan ne yake da high population inda ya kamata a fara capturing before a daga aje wasu wurare. Domin kusan hitila tana nan. Idan aka waye gari jam'iyya tasirin ta bai hita nan ba, to ko an ɗauka tana da yawa da kuma al'umma a karkara, mutane za su ɗan yi hangen abin nan ba haka yake ba. Ina kira ga ainihin DG campaign da mai girma ciyaman, duk da yana iya ƙoƙarin shi, state chairman na jam'iyya kenan. A ba mu dama ko a duba ko a sa kwamiti wanda zai je duba don Allah a samu muna ofis ko da guda uku ne a garin Gusau. Wanda insha Allah mu za mu yi mobilizing ɗin matasa daidai gwargwado a kai. Domin babban matsalar da muke fuskanta, ba mu da ofis. Bayan na state office ɗin nan, ba mu da wani ɗan local government wanda za ka zo Gusau yau a ce gashi ainihin nan ka zo NRM office wanda yake iya zuwa matasa su. Wannan shi ne ainihin abin da ke ƙoƙarin da isa da sako a kai. Assalamu alaikum.
Ga roƙonsa da ya yi, wanda haka ya kamata ko kuma ya kamata ma ya yi na biɗar ofis guda uku na local government a Gusau, kamata ya yi haka. Sai dai ina son ya tuna lokacin kamfen ɗinmu na 2019 ne?
2019.
Bisa gaskiya muna da ofis wajen guda bakwai da muka samu a Gusau, kuma duka taimako ne aka yi muna. Babu ko guda da muka bayar, muka ba da kwabo na magoya baya da masu yi mana fata alheri. Kuma
Ce mu saka gaba.
Canjin canji, al'ummar Zamfara
su ne suka yi wannan shiri tare da fatan za ka tuna da yadda aka yi shi, mu yi haka domin mu sami biyan buƙata. Wani Vice Central.
أعوذ بالله. صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mai girma shugaban jam'iyya Alhaji Isa Ahmad Moriki, mai girma 'yan uwana EXCO na jam'iyyar nan tare da ciyamoma, assalamu alaikum. Allah ya nuna mana wani abu yau. Kusan ita wannan tahiya ta zan dukkan abin da wannan dattijon ka yi yau Allah ya tabbatar da shi, shine Alhaji Isa Ahmad. A bancin shi, tsakani da Allah da ko magana NRM ba ka ji. Kan nan an sha maganganu da menene da kai hari ya za mu ya muce.
Amma yana ta cewa ku dai haƙuri, dai haƙuri. To alhamdulillah. A dama ita wannan jam'iyya duk wanda ya shigo ta to manufa garai ta gyaran jihar gaba manufa ta ba. To a nan ina jawo hankalinmu a kamar yadda muka bayyana yau, idan Allah ya samu ka bar wurin nan, to kowane ciyaman ya je ya ci gaba da bayani, kuma mu rinka convincing ɗin jama'a bisa ga abubuwan da ke faruwa jihar nan. PDP dai ga yadda take, haka APC. Kan nan kullum koyaushe mu abin da muka kira mu samu jagorancin jihar gadan mu roƙi Allah ya amfani da mu a kai ƙarshen matsalolin da ake ciki. A kamar yadda DG campaign ya yi magana na PDP da APC, kusan duk matsala guda ce. Yanzu duk wani ɗan takara na PDP, State House, Reps, Senate, duk sun dogara ga Dauda Lawal Dare ya kai da kuɗi ya ba su suke kamfen. Babu wanda ya fito. Haka APC su ma waɗannan abubuwan da ake takara kansu duka sun ta'allaka takararsu ga gwamnati ta ɗauki kuɗi ta ba su su je su yi kamfen. In ka fahimci waɗannan jam'iyyu ka ce gawa suka neman mulki, suna ce ma ga Allah, mu ga Allah muke da. Kuma mai yawa mutane akwai wani nasi na Ƙur'ani wanda Allah Maɗaukakin Sarki yamma manzo sallallahu alaihi wasallam bayani cewa in ka tambaye su wahalicin samai da ƙasai, za su ce ma Allah. To yanzu da ka je wajen ka ta waje ka cewa ka ba da mulki, za a ce ma Allah, kowa zai ce ma Allah ka ba da mulki. To ba ni shawara takara zan shiga, zan yi wace jam'iyya zan shiga, za a ce ma shiga APC ko PDP. Kaga mutum ya roshe tauhidi ne kai yayi. Kun fahimta? To mu Allah nan da mun ka dogara shi ka ba da mulki, to mu dogara gare shi. A Allah ya taimake mu, duk waɗanda ke son mulkin ga na jihar Zamfara, in ka binciki shin can inda sun ka hito ina sun ka samu kuɗi ko wani aiki sun kai, abun ba kyau. Kun fahimta? Abun ba kyau. Illa dai ana bin su ne a kwashe kuɗi in ya so komi ta kaza ma ta zama. To ana haka. To alhamdulillahi yanzu mun samu wanda in gero ya hito ko dawa suna ƙanana yana iya bambanta su. Waɗannan ba mai iya bambanta gero da dawa in suna ƙanana, PDP da APC ba mai iya. Kamar wani lokaci da muka fita zuwa Abuja, mota ta lalace ma wasu, mu kuma mun tsaya mu ga wane ne wanga mutum. Kawai ɗanai sai ya fito cikin mota ya gangara ya tsari, shi ne yake ce ma uwa ta momi, ta ce lafiya ni ka gani? Sai ce a ashe gero a kara yake. To duk ire su ne ake son su shugabanci, ba su ma inda gero, wai gero a kara yake, zangar ne gero ya gani an yi jeni, wai ashe gero a kara yake. To kun ga irin waɗanda abubuwa ya kamata mu yi takatsantsan da su. Kuma alhamdulillah mun samu matashi. Wallahi matashi duk yadda ya lalace ba zai kai wanda ya daɗe yana cuta cikin gwamnati ba, cutuwar jama'a. Wani ya tambaye ni, kai na ga Aliyu ɗan Sadau wai shi an ɗan takarar ku? Na ce ƙwarai ku. Ya ce jam'iyyar gadi taku da aka ce ma Family and Friend haka ne. Na ce eh. Na ce ka san dalilin mai ce a to yaron nan mu dai ba mu san laifi ne ba, kuma yana da tarbiyya. Dan ba yadda za a yi zuri'a cikin ɗayan sanata kaji ana ashe da su, amma muna ganin ɗayan wasu Kwanaki gabana an ka zo an ka kama ɗiyan wasu manya waɗanda ba ka zato, kuma sun kai faɗa da 'yan sandan da sun ka kama su. Dambe an ka kai su an ka tsare, kuma ba su kwan ba an ka anso su. Kuma su daga cikin ɗiyan akwai yannansu waɗanda yake 'yan iska ne, kuma su 'yan takara cikin wagga tahiyar ta waɗanda siyasan da na faɗi. To jama'a, ya za mu zama haka? A daga ƙarshe ina kira don girma Allah, sakacin da mun kai 2019 kada mu yadda mu shi.
Alhamdulillah.
Saboda 2019 mun kwana baƙin ciki.
Wallahi, babba.
Bai yiwuwa kana da 'yan kwamiti guda 20 ga runwa, muna da runwa 2,516. To yanzu sun zan 3,529 unit ɗin da aka yi mu yanzu. To a mun fuskanci ƙalubale, kowa ai ni awana ni wallahi akwai wanda nan gidan sai da na ce ba a sashi cikin 'yan kwamitin ruwa waɗanmu ya zo nan gidan ya kawo ƙarata, an ka zo kaza kaza, an ka roƙa, na ce to a je a sashi. Wallahi ƙuri'a guda mun ka samu.
Matsala.
To da Allah ya sa 'yan kwamitin ruwa ɗin nan namu mutum 20 20, a ce mutum 10 adda mata, ko mutum 10 adda mata, kuma yana da ɗa wanda ya isa jiwa ƙuri'a, yanzu aƙalla muna da ta 'yan kwamiti 20 da mutum 10 ɗin nan da wasu mutum biyar da masu zuwa su jefa fi sabilillahi dan jiha ta ci gaba, wallahi da yanzu mu an riƙe da gwamnati. Amma iyaka a sai mutum ya je, ni ayo, ni an mataimakin shugaba na jiha kaza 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 kaza, sai a zo. Akwai wani organizing secretary namu, abun mamaki, na zaɓen da ya wuce na jiha, wallahi rumfar su duba mu samu ƙuri'a shidda ba. Kuma ita aka ganin rumfar da ta fi kowace rumfa population, ba mu samu ƙuri'a shidda ba. To in muka ce mai haka, to wallahi har gobe mun cuci kanmu, don kanmu mun ka cuta, ba ta iya jam'iyya ba. Don haka yana jawo hankalinmu don girman Allah mu tashi tsaye mu yi tahiyar nan kamar yadda ya kamata. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wato zan ɗan ba da shawara ne ce shawarar zan ba da, duk da yake ta kafin to ya bayani akan na shirye-shiryen shiga harkar zaɓe. Zan fara buɗe baki na shirye-shiryen harkar zaɓe. Gaskiya shi a gaba, saboda muna da matsaloli mataki na local government, domin ganin ko oho da an kai da jam'iyya na kiran su mitin, kuma ba wani abu ne, rashin muna da matsala ta ofisosa a matakin local government. Duk lokacin da aka kiran mitin, ba mamaki sai ka kira shi gidanka, ko kuma idan ba ka je, idan wani ba ya san gidanka ba, ba zai zo ya kai ma complain na harkar abin da ake ciki a can wajen su. To dai ya kawo da matsaloli bisa ga haka. Don haka abin da nake ba da shawara a kai, na farko a gabatar da ofisosa na kowace local government, shi nake ba da shawara. Sannan na biyu, game da maganar da wanda gabace ne ya gabatar na matsalolin da mun ka samu zaɓen da ya gabata, lalle tabbas mun samu matsalola a kan zaɓen da ya gabata, amma ya sani shi ciyaman ne lokacin na local government, ni ciyaman ne na local government. In matsalolin mu ne mun da ciyaman na local government lokacin ya sani yana ɗaya daga cikin matsalolin. In ba matsalolin mu ba ne, ya sani ba matsalolin mu ba ne. Don haka shi a matsayin na state exco yanzu, to duk abin da kenan ya sani ya ba da shawara bisa ga inda an ka samu matsalola domin a gyara da mu da shugabanni na jiha domin mu samu ci gaba. Allah ya kai mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum.
Ɗan takara.
Wannan tahiya ta NRM, mai girma ɗan takarar sanata da sauran 'yan takarkai da kuma shugabannin fati na local government. Duka maganganun da aka ambata suna da kyau, kuma yana da kyau a dube su kamar yadda ciyaman na fati na jiha ya jajirce wurin kama wasu daga cikin waɗanda suke ganin kamar an yi watsi da su da suka kashe ƙawasan suna ta yi. To gaskiya alhaƙiƙani idan ɗan takarar gwamna ya buɗa da abin da ya fara buɗa, saboda Zamfara tana cike da matsaloli har aka rasa ma da za a kama. Rashin zaman lahiyar nan, na rashin kula da abin da ya kamar kana gwamnan Kano a ce ba kula da kasuwanci. Duk wanda aka ba Zamfara aka ce ba kula da noma, to bai tashi zama ɗan takarar gwamna na Zamfara ba. Kuma ma'aikatan gwamnatin Zamfara a ce a dibi jiha 36, a ce kowace jiha mu ne duk ƙarshen abin da ake ba ma'aikacin mu, kuma a ce ana so ya aiki. Waɗannan matsaloli ne waɗanda ɗan takara wani weapon ne gare shi na kamfen. Ko ba da kayan noman kamar yadda ya ce, manomi za a ba shi kayan kamar sai a ce cikin watan da za a raba taki. To kai kada ka aje, dan ba noma ba za ka yi da shi. Ko biyan mutane ma'aikatan Zamfara waɗanda yake biya pension, waɗannan akwai matsaloli, mutum ya bauci ƙasa, an bar shi da shi da iyali, lokacin da ya kamata a tallafa mai abu ya buwaya. Wannan kenan. Sai ɓangaren gudanar da jam'iyya, kamar yadda shi ciyaman na fati ya jajirce, to sai an ƙara jajirce, an ƙara kiran ciyamomin 14. Akwai shirye-shiryen da other parties suka yi na kowace rumfa. Yana da masaniya, an zaɓi mutum 40 ƙarƙashin APC su ja su duba waɗannan local government 14. Sannan ƙarƙashin kowace local government an zaɓi mutum 22, su kuma su kula da rumfunonin da ke within that local government. Da kuma su kuma abin suka shirya, kowace rumfa a samu mutum 10, wanda ke iya kawo mutum 10. Shi wannan baya kawo mutum 10, waɗanda ya kawo aƙalla wannan ya kawo bakwai ko takwas ko tara ko ma fiye da 10 ɗin. Duk waɗannan wata structure ce wanda dole sai an yi amfani da ita. In ga ciyamomi na local government mun haɗu da su, mun shawarwari, waɗanda muka san da sun yi ta magana abin, mu sake kiran su mu ce tafiyar nan da muka yi 2019 ta dawo, za mu sake yi. Kamar ni da ake cewa shin kai ka ce mataimakin gwamna ne kai ba gwamna, ka taɓa ganin inda aka yi mataimaki ba gwamna? To, kaga irin waɗannan abubuwa, amma ba ya sa mu ja da baya. Ko ba hali ba. Wasu ƙananan hukumomi a haƙiƙani ina Zurmi local government, amma yana Mafara local government. Duk abin da ko PDP ko APC za ta shirya, wasu masu gudanar da su duk mun zama abokai. Tunda ka zauna ga wuri kusan shekara 40 da wani abu, duk abin da za a yi ana dibin ka da kadari ko ba hali ba. Saboda haka yana kira ga su ciyamomi na local government, ta yadda duk suke da ƙorafi ko ciwo, su tabbatar da sun faɗa ma party chairman na jiha, shi kuma ya san da shi da exco member na jiha, su san ya za a yi tattalin da wannan program. Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu sa'a.
To,
Yana ɗan cewa wani abu ko? Yana ɗan cewa wani abu ko sauran?
Haka ko kai bayan na ce an ba mutum guda kuma da na Kaduna ya dawo ya ce an ce kaza, an ce kaza.
Ai ni takaitaccen bayani ne zan yi bai da yawa.
Ka tabbata da gare
Don ni da hitata ran da aka kai kaddamar ce ko ba mu da ɗan takarar gwamna. Ga bayanin da aka kai sai da tar da cewa mu ma na ni musu bayani. Ka ga yanzu in na koma gida dole sai na ƙara kiran su kuma na zanna su cewa to ɗan takarar gwamna yanzu ya samu. Amma wallahi na kira su na gaya musu mun ce ba mu da ɗan takarar gwamna. Ana son mu yi alayi da wata jam'iyya. Sai da na faɗa musu. Assalamu alaikum. Sai na ƙara kiran su na gaya musu na ce.
Mu ƙara in ba mu da mota ko baro aka samu, a samu spiku a haɗa musu. Muna da 'yan ƙungiyoyin da ka zagayawa cikin gari suna tallar fati, a samu ƙari da irin wannan.
Allah ya sa mana hannu ya kuma ba mu nasara. Allah ya taimaka mana.
To, alhamdulillah, yanzu ya ce kuma zai rage kuma ya addu'a gaba ɗaya. Bismillah.
Jama'a suna takara ya faɗa mana mun jiya cewa an shirya, kuma DG campaign nashi ya ƙara tabbatar da wannan magana. Abin da nake son ɗan ce shine dangane da office wanda buƙata ce mai tsananin muhimmanci. Kamar yadda ina ji wani ya faɗi, in ba ko ke mu shi ciyamoma a division a local government ɗin inda ake ji za a iya samun offices, wasu masu sutura a local government na ruwan da ke akwai, wataƙila an tuntuɓe su ta hanyar nuna buƙatar ofis nasu, wasu za su iya arawa ba tare da an yi wani wahala ba, wataƙila kuma wasu za su ba da haya yadda duk hali ya yi ne a ne gwada a gani don zai yi ya kasance a samu gudunmawa daga wani masu muna wata alheri wanda ke iyawa. Wannan kenan. Sai kuma na san tun da ai magana DG campaign ai magana a strategy ko hanyoyi da za a bi na wannan tahiya. Ɗan takarar gwamnati Excellency ya nuna cewa shirye yake a yi lalurar ga. To amma kuma akwai buƙatar lalle sai an sake zaunawa da ciyaman wanda can abin nan yake na a san menene buƙatocin ka wayanda za a yi. Na abin da ke son in ce shine ya an ka shirya ɗan takarar gwamna da mataimaki ne da DG campaign da kuma ciyaman, tun da babu time, an fara abin kare ne saboda lalurar suka geta. To za a yi sake rescheduling ne don a haɗu ina a san buƙatun da ake da su don a san za, saboda kamar yadda DG campaign ce ba lokaci, an fara ne ci gaba za a yi. In an ka ce sai sati 2 ko sati kaza, time zai tafi. A yanzu da an ka zo an ka bayyanar da buƙatun ga, to sai a yi going into action. So ina ji yana da kyau a nan kuma yanzu a san ina za a fara wuta, ko da misali in an hita ne da ɗan takara, mataimaki and possibly ko wakilan ciyamomin ko duka ciyamomin, sai a yi wannan. Tunda babu lokaci, muna son mu ƙare da wuri, mu ɗauki da ke necessary su koma.
To, ƙari da abin da deputy ya faɗa, sannan kamar yadda kuka ji shi ɗan takara ya faɗa ko kuma DG ya faɗa dangane da neman taimako da mina da sauransu. Daga nan yanzu kuma na san da cikin program ɗin DG akwai abin da ake faɗa da turanci stakeholders, waɗanda na jebanci al'amari. Na sani na ɗan samu details daga shi DG. Za mu yi wata ziyara wadda mu already mun san da ita, mun taɓa aikata ta. Waɗanda ɗan kuntuna ku tsohin ciyamomi ku ne kuka ba mu sunayen mutane da malamai irin waɗanda ya kamata mu ziyarta, ko da mutum bai goyon bayan mu, mu shaida mai bukatar mu ya yi mana addu'a, ko kuma mu shaida mai bukatar mu ya yi mana addu'a, ya sa mana ƙuri'a, ya ba mu goyon baya. Ta rage ga mutum ya zaɓi guda wanda yake yi mana, in ma bai yi mana ko guda, mun dai riga mun yi. Saboda haka ina tunasar da ku, kowa ya yi tunanin a local government ɗin shi da bakin mutum biyar, abin da ya kai 10, a ba mu su a rubuce, a ba ofishin jam'iyya a rubuce, don abin ya sauƙi yadda za mu tura mu shi DG campaign don mu san yadda za mu making program na wannan ziyara ta za su yi itinerary. Wannan shi ne. DG, kana son kai ta baya ga wasa ko?
Local government chairman. Yadda muka tsara, wanda suke da ɗan nesa da yanzu mun shirya za mu zauna a gari har su zuwa kamar ranar Juma'a ko Asabar. Wanda suke ɗan nesa za mu ƙyale su su wuce, sai mu daɗa neman time ɗin da za mu samu, ko da gobe ko jibi.
Mutum biyu.
Mutum biyu uku su zo. A yanzu shi yasa muka ce a ɗauki lambobin waya da local government ɗin. Za mu duba wanda suke kurkusa, wanda babu Matsala na security a guraren su, sai mu ce su ɗan jira. Wanda kuma muka ga cewa guraren su na ɗan nisa, su sai su wuce ko gobe ko jibi, sai mu daɗa convene meeting ɗinsu. Eh, insha Allah.
Yayi.